San a daidai wannan lokaci hukumar Hizba tana buƙatar addu'a, saboda mun fahimci makiya addinin Musulunci ba wai iya na gida ba, na waje ma. Ganin yadda Hizba ta zabura yanzu a lokacin da komai Musulunci ake son ya sanyi, ake lalata masa suna, wannan zabura da muka yi ta girgiza gurare da dama, daga ciki har da makiya addinin Musulunci. To yanzu sun ga cewa duk inda suka sun yi ƙoƙarin haɗa mu rigima da mai girma gwamna, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Yanzu kuma sun za su ɗauko wani usulubi kuma daban-daban. Daga cikin usulubin akwai amfani da 'yan Hizba masu rauni, cewa su je su dinga yin wasu kurakurai, suna yin wata ta'asa, in ya so sai a ce Hizba ce ta yi, ko kuma wasu ma ɗinka musu yunifom ɗin Hizba da gangan, su je su yi wani abu sai a ce Hizba ce ta yi, ko kuma ma ainihin an shirya da wasu ɓata gari, wasu karuwai waɗanda za su ce wasu suna mu'amala da wasu 'yan Hizba, har ma kuma su rikodin ga maganganun da ke faruwa tsakaninsu da 'yan Hizba, sai a yaɗa wa duniya cewa 'yan Hizba suna lalata ko suna haɗa baki, ko kuma a shirya wani cin hanci, a je a yi bidiyo da wani ɗan Hizba a ce an bashi cin hanci ya karɓa, ko kuma masu giya a haɗa baki da su masu kawo giya su ce ainihin suna ba 'yan Hizba cin hanci, ko kuma su yunkurin bayarwar, in ya so wanda aka samu mai rauni ya karɓa, to sai a amfani da wannan a ce an samu 'yan Hizba suna karɓar cin hanci da rashawa. Wato makirce-makirce suna nan kala-kala, ko a wajen operation ɗinmu ko a ɗaiɗaiku mu. So da haka dole kowa ya ƙara jajircewa da ibada, ya ƙara jajircewa. Wannan Hizba ba tamu bace, ta Allah ce. Kada kowa ya kuskura ya yi wani kuskure da zai zama ta hannunsa an lalata addinin Musulunci. Yanzu dole a sa mana ido. Sun riga sun ga cewa Hizban nan ba tamu ce mu kaɗai ba, ta Musulmi ce gaba ɗaya. Mu ma mun yanzu muka ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa wannan Hizba ɗin ba iya ta Kano bace, ba iya ta Najeriya bace. Yadda masu kishin addini da masu son Musulunci suke kallon mu, suke mana addu'a, suke ba mu goyon baya domin mu gyara tarbiyya, mu kauda baɗala, to ko masu baɗala da makiya addinin Musulunci su kuma za su samu a gaba. Idan suka ga sun kasa yakan mu ta waje su dakatar da wannan aiki da ake domin tsaftace tarbiyya da gyaran halaye da ɗabi'u, to za kuma su shigo ciki sai amfani da masu rauni wajen yin wasu abubuwa na kurakurai domin a ce 'yan Hizba sun yi kaza. Za a yi amfani da kuɗi, za a yi amfani da karuwai, za a yi amfani da wasu abubuwa wajen operation. Kamar yau ɗin nan za ku ga BBC sun rubuta cewa Hizba sun je sun yi operation wajen waɗanda musulmin da ba sa azumi. Ba a faɗi cewa an yi operation akan wanda ba musulmi ba, amma wasu jaridu na kudu sun rubuta cewa Hizba ta je ta afka waɗanda ba musulmi ba, ta tilasta musu yin azumi, ta kama su, ta ci mutuncinsu. Abinda suka yi ta buga kenan. To yanzu dama sun ce abin nan ɗin labaran da muke samu, tunda kun san duk inda za a kulla makirci, har da Fir'auna ma an samu wanda yake wakilin Annabi Musa. Ka gani? Ya an samu wakilin Annabi Musa a fada Fir'auna, wanda duk kulle-kullen da aka wa Annabi Musa sai da ya zo ya gaya wa Annabi Musa cewa innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Don a fada Fir'auna za a samu wakilci, balle duk waɗanda za su yi abin nan. To wasu na gaya mana cewa yanzu tunda an kasa cimma Hizba, Hizba ta yi ƙarfi, kuma sun ga jihohi sun ɗauka. Ko zagayen nan da muka yi mun ga jihohi da yawa sun kakkai majalisa a ƙaddamar musu da hukumar Hizba. To kuma ta Kano ita ce cibiyar. Idan aka lalata aka rusa ta Kano, to duk gabaki ɗaya Hizban ta ko ina ta rushe. Saboda haka dole kowane ɗan Hizba ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin Hizba, ya kare mutuncin addini. Duk wani mutum da baka san shi ba, kaka buɗe ƙofar hira da shi, kaka kuskura wani ya baka wani abu a gefe da sunan wani abu ka karɓa. Kada kuma ka kuskura wata mata ku zo ku hira da ita akan wani abu, dan an ce a wasu za a yi ƙoƙari a haɗa da kai da wasu karuwai su samu masu rauni su je ma ko su ba su kansu ma, sai su yi musu bidiyo su kuma su fito su faɗa, ko kuma ya amfani da wasu masu rauni su ce ana yin kaza a Hizba, su je su faɗi maganganu da zai lalata hukumar Hizba na ƙarya da ƙage da sharri, ko kuma a duk waɗannan abubuwan suna nan. To amma wa makaru wa makarallah wallahu khairul makir. Haga kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk sanda suka kunna wuta, Allah zai kashe ta. Saboda haka wannan Hizba ta Allah ce, mu yi ƙoƙari mu ga mun kare mutuncin Hizba, mun kare darajar Hizba, ba mu ba da ƙofa ba kada dan Hizba ya kuskura ya je yayi abin da zai zubar da mutuncin Hizba. Makamai da kuka shina, hatta operation mun masa tsari cewa Ba ko da yaushe za a dinga fita operation ba sai mun sani. Ba za a fita operation ba sai an sanar da mu, sai mun san lokaci da guri da yanayi da inda za a yi. Ta iya yiwa wasu ne ma za su kulla makirci su bugo yan Hizba waya cewa ana kaza a guri kaza. Sai an je, sai wani ya fito da bindiga ya harbi wani, sai a ce yan Hizba ne suka harbe shi, ko kuma a harbi yan Hizban a ce an jawo an kashe ɗan Hizba, ko irin waɗannan. Duk yanzu makirce makirce sai mun haɗa da addu'a ko mun sake fito da dabaru. Su ma masu ɓarnar yanzu da muka sa su gaba, waɗanda suke lalata 'ya'yan mutane, to hankalinsu ya tashi yanzu, sun ga cewa wannan Hizba ta yi ƙarfi, ta samu goyon baya daga jiha da ƙasa da dukkan kuma kowane ɓangare sun goyi bayan Hizba. To yanzu makirce makirce za a dinga kulla mana daga ciki. Haka kowa ya ƙoƙari a yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, a yawaita karatun Alqur'ani, an zo shan ruwa a dinga hada da hukumar Hizba. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare wannan hukuma.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.